Ƙalubalen da sura mai kukan kura alheri. Ƙalubalen da sura mai kukan zabo idan sama'un shaqqat, da ba su gane. Ƙalubalen da sura mai kaza, wai har da sura mai zubin ruwan butan mara. Wannan wasa ne da jahilci a kai. Idan kai da ilimi haka ne, ba ka kallon gemun mutum ka yi wasa da shi. Ko ga mutum ya sa daga gemun mutum ka ce ka tsallake ruwan sai wanda, ko ka ce ya sako wannan kaninsa. Saboda daga gemun ba addini ne ko ba addini ba? Addini ne, ba a wasa da shi. Masallaci ba abun wasa ba ne. Ba za ka ce da Allah kalli wannan masallacin sai ka ce coci. Wai kai wasa kake yi. Ba a wasa da addini. In an ce maka abu Qur'ani ne, ba a wasa da shi. Da ka yi wasa da shi ko izgili da shi, zai iya fidda kai daga cikin addinin musulunci. Qur'ani mai girma ce wala in sa'altahu.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Na.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Sai Allah ya ce mai da su.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su in suna wasa da addini, la yaquluna, sai ka ji suna cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Mu muna kutsawa ne kawai a cikin taɗi, kawai taɗi ne ya jawo haka. Wa nal'ab, muna yin wasa ne, ba da gaske muke yi ba. Allah ya ce kul, ka faɗa musu, abillahi, yanzu da ayoyin Allah, wa abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. La ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Kar ku ce za ku ba da uzuri ko na hanzari. Allah ya ce hakika kun kafirce bayan imani. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce allazina takazu dinahum lahawan wa la'iban, sannan wa garratuhum alhayatud dunya. Rayuwar duniya kuma ta ruɗe su. Babu abin da ke ruɗa ɗan adam kamar me? Kamar rayuwar duniya. Roman dimokuraɗiyya. Ba abin da ke sa ka manta da Allah kamar wannan. Allah ka tsare mana imani. Na taɓa gaya muku abin da ya faru. Wani bawan Allah ya mafarki. Eh? Zaki ya mishi da gudu. Ai ko ya tafi gudu a cikin mafarki. Gudu yake, gudu yake. Duk inda ya shiga ya bi shi. Kai da ya gani zakin nan zai cin masa, sai ya samu wata bishiya, sai ya hau saman bishiya. Zaki da ka zo sai ka kwanta gindin bishiyar, ma'ana ka gama zama a sama ka sauko ina jira. Yanzu gashi a saman bishiya, ga zaki a ina, ga zaki a ƙasa. Ya samu na reshen bishiya ko ya haye ya riƙe gamgam. Can sai wani tunani ya zo mashi. To yanzu da reshen bishiyar nan zai karye, ya za a yi? Ya ce sai faɗa ƙasa, ba abin da ya saura. Wanda ya sa sai leka ƙasa, ko zai ga inda zai faɗa ya reshen ya karye. Dubawa da zai yi, sai ga wani katon maciji a ƙasa, sai ta inda zai faɗa macijin ya masa tashi. A cikin zuciya sai ce to Allah ya tsare. To amma wannan ya jawo ya wani abu, shi ne ya kalli reshen har zuwa jikin bishiya. Dubawa da zai sai wasu ɓeraye guda biyu, ɗaya fari ɗaya baƙi, suna gungura reshen za su yanke shi ya faɗa. Suna yi da gaske. A zuciya sai ce nan ba wurin zama ba ne, ƙara ya canza wani reshen. Sai daga kai domin ya duba ga ina zai koma. Ɗan kai da zai yi, sai ga ashe samansa zuma ce ta yi, wato ta yi ruwan zuma.
Sama da shi sai ta sai da yake zaune, sai zuma ta fara ɗigowa. Tana ɗigowa sai ya buɗe bakinsa sai ya tare. Da ya ɗanɗana sai ya zuma da zaƙi, sai ya ƙara buɗe baki. Yanzu zuma tana ɗigowa a bakinsa, shi kuma yana mai yana lashewa. Wannan zaƙin zuma sai ya sa sai ya manta da cewa fa zaki ne ya koro shi. Sai ya manta da akwai maciji a ƙasa. Sai ya manta da cewa ga wani rayu kuma suna gurgura reshen da yake zaune a kai za su karya shi. Zaƙin zuma to sai ya sa ya manta da wannan. Yanzu sai kuma kayan da rai wajen lashe zuma. Bai gushe ba yana tanɗa har ɓerayen da suka gutsura reshen. Sai dai ji an wa sharon tsuntsaye da shi an wa ƙasa a wannan lokaci. Yana fitowa kamin ya faɗo, zaki ya taso, maciji ya fasa kai, shi kuma ya taho su sai ya farka kamin ya iso ƙasa. Yanzu ya farka daga barci, ya haɗa zuma shi kaɗai na haƙi. Bai ƙara bacci ba har gari ya waye. Da safe sai ya samu wani malami ya ce a fassara masa mafarki. Wanda zai ce yana yi wa fassara mafarki, yana yi wa fassara. Wata ran za mu magana muka yi sun suratul Yusuf. Ya ce an riga maka malam ka ji mafarkin da ne. Malami ya ce fassara mafarkin ka aya fili. Zaki da ya biyo ne ya ce mala'ikan mutuwa ne. Duk inda ka bi yana bin ka. In ka hau sama zai jira ta yi kawai ke ka. Ana gafarta malam, reshen da nake zaune a kansa. Ya ce kwanakin da suka saura maka a rayuwa ne su ne nake zaune a kansu. Beraye guda biyu da suke gurgura reshen fa. Ya ce dare da rana ke ba shan su ruwa. Su ne suke gurgura kwanakin ka. Ko kwana miliyan nawa Allah ya baka a duniya. In dai rana na fitowa tana faɗuwa, wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha, wata sai sun kare gaba. Dare da rana Imam na Shafi ya ce bai yi da kullu jadidin. Duk sabon abu sai sun mai da shi tsoho. Duk yadda ga mutum ya tsufa akwai lokacin da jariri, amma yau da gobe ta mai da shi haka. Duk abin da suke juyawa a kansa sai sun canja shi. Ya ce ana gabar da malam, zuban nan da ta dinga ɗigowa ina lashewa, wacce na sa na manta duk da hatsarin da nake ciki na shantake har rashin ya kare ba. Ya ce rayuwar duniya ke roman dimokuraɗiyya. In ka tsaya kana sharar rayuwar duniya, yanzu nan za ta shigar da kai. Ka manta da kabari, ka manta da mala'ikan mutuwa, ka manta da Allah, ka manta da kowa. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka bari rayuwar duniya ta ruɗe mu. Shine Allah ya ce wa garrat humul hayatud dunya. Allah ya ce fal yau a wannan rana ta kiyama inji Allah, Allah ya ce nan samu za mu manta da su kama da su liqa yawmin hada, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan ranar, mu ma haka za mu manta da su a yau inji Allah. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, kuma suka kasance suna jayayya da ayoyi. To a nan gurin malamai sun yi magana. Allah ya ce fal yawma nansahu, a yau za mu yi ne, za mu manta da su. Eh? Allah yana mantuwa?
لا يضل ربي ولا ينسى.
Ya yi ana raba lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, fa ma balul qurunil ula?
قال